Warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Turaki a cikin Kano. To yau dai Allah ya kawo mu kwakwacin Dawanau da ke ƙaramar hukumar Tofa Local Dawakin Tofa Local Government da ke jihar Kano.
Dawakin Tofa.
Inda za mu tattauna da shugaban kamfanin masu hada-hadar manyan motoci. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfanin.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ilyasu Hassan. To amma an fi sani na da Alai Magaji a Cito. Ma'ana a Cito Investment sunan gurinmu kenan. Nan alhamdulillah mun gode Allah. Abin da muke yi nan, in kuka ɗan duba gefunan ku za ku ga yawancin ƙiran motoci muke. Menene ƙiran motoci? Mota za a siyo ta, ta zo tsura ba ta da bodi, za a ƙera ta a yi mata bodi ko a mai da ita tirela da za ta ɗauki bodi na tirela. Wannan shine sana'armu da kuma sauran al'amura na ƙere-ƙere dai da ya danganci mota. In kuka duba hagunku ko dama za ku ga akwai motoci, akwai boduna na tirela, sannan akwai kuma sungul da ake haɗawa wanda ten taya kenan. To ya danganta da irin salon da mutum yake so, shi ake mai a nan gurin. Yawwa.
Ta ya kuke samun kaya?
A kaya, ai kayan mota, akwai kayan mota da ake spare part wanda ya danganci inji da ko zuwa su gearbox ko back axle ɗinta ko front axle da sauransu. Kuma abubuwan akwai wanda sababbi za ku siyo, akwai kuma abubuwan da da dama sakan ne da ake sai da su a cikin kasuwan nan, domin ita kasuwan nan ta ƙunshi duk wani nau'i da ya shafi babban mota. Akwai duk abin da ka san babban mota tana buƙata a nan cikin kasuwar, akwai shi a ciki. In ma babu, za mu samo shi ko a cikin jihar Kano ko a wajen jiha, wani ma har daga ƙasashen waje. Don ka duba wayannan abubuwan daga Nijar na kawo su, kuma wata mota zan ɗaurawa domin ita ma a haɗa ta lallaɓa ta tafi neman abinci. Wannan shine abubuwan da muke samuwa muke yin sana'o'inmu.
Masu kallo da sauraro nau'in motocin da kuke siyarwa.
A ainihin kin san mu in kika ga mun sai da mota, mun fiye da kerawa, mun fiye ƙirarta ta tafi aiki. Mafi yawanci kayayyakin na attajirai ne wanda suke siyowa, wasu mutanen Nijar, wasu Chadi, wasu Sudan, wasu Kamaru da shauransu. Saboda nan mafi yawanci mun fiye yin harkar ƙasashen waje ne, baƙinmu mutanen waje ne da su muke mu'amala, kan sayar musu da wani abun, kan kuma gina musu nau'in motar da suke so su lallaba su wuce. Wannan shine abin da muke yi.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a?
Ai maganar tasiri da alfanu ma, ai sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, domin ita wannan sana'a tamu ai cikinta muke ci, muke sha, muke kuma taimaka 'yan uwanmu, muke taimakon jama'a, don muna da yara a ƙasanmu ga su nan, wasu ma mun yaye su, su ma suna can wani ɓangare suna nasu sana'ar. To saboda haka mu da wannan sana'a ita ce dogaranmu, a kanta muke komai. Ba za mu je mu ko komun yanayin da ake ciki, mu dai gaskiya mun gode Allah, domin ana dama da mu a koyaushe. Yawa, ita daman duniya in dai ana damawa da kai, ai ba za ka ji yunwa ba. Wannan alhamdulillah, wannan shine abubuwan da muke kai a yau.
Ko adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin Alhaji?
A nan cikin nan muna da yara gaskiya. A taƙaice akwai mutum sama da bakwai wanda suke aiki a nan cikin gidan nan, a nan kamfanin. Ga ni kuma, yawwa.
Ya kake ganin tsadar dala da cire farashin tallafin mai dangane da wannan kasuwanci?
Ai mu tun jama'a ma ba su san me tsadar dala ba ko wani tsadar mai, mu muke kwakwatu muke faɗa, domin mu kun fahimci dai ita ƙasar nan kun ga dai babu lantarki tsayayya, dole injina ne nan. In ka duba kan injina ne, ga su nan injina ne, janareta guda uku, kuma duk mun yi tanadin su ne domin harkar walda da kuma ayyukan mu kar su tsaya. To kuma dukansu da diesel suke aiki, kowanne sai an sa mai diesel. Tun muna siyan diesel naira 80 da wani abu, ƙasa da 80 muke kuka, bare yanzu diesel sai ka sa 1,200 za ka sai lita ɗaya. Wannan abun gaskiya da za mu samu ma gwamnati ta taimake mu ta nan ɓangaren, duk da dai an kai ruwa rana wannan abun ma har mun gama mun gaji ma mun miƙa wuya. Ai tsadar rayuwa da tsadar dala ai tana shafan mu, saboda in baka ankara ba, idan kai cajin aiki ba kai wuf ka siyo kayan aiki ba, ka zo ka jira ka ɗauke sati ɗaya sati biyu baka je kayo cefanen kayan da za ka yi aiki ba, ba mamaki in ka koma kasuwa a ce ma kaya sun ƙara kuɗi. Kuma ƙara kuɗin me ya kawo ƙara kuɗin? Ai dala ce ta motsa, dala ce ta motsa, shi yake kawo ƙarin kuɗin kaya ko ƙarin kuɗin mai. Wannan shine halin da muke ciki a yau.
Kowane ƙalubale ne ke tattare da wannan kasuwanci?
A'a, ai akwai ƙalubale mana. Ita rayuwa ai gaba ɗayanta daman ƙalubale ce, sai dai a ta addu'a da kuma a riƙa kiyayewa, tunda amana ce jama'a suke bamu. Eh, amana ce. Wani ma bai taɓa ganin ka ba daga ƙasarsu zai turo ma kuɗi ya ce a zo a yi mai kaza. To kaga in baka riƙe amana ba, ka shiga ka riƙe zuciyarka, to ai ƙalubale ne zai zo ya danne ka babba ma, wanda ƙarshe ma in baka yi wasa ba sana'a sai ka gudu ka bata. To amma dai muna iyayenmu, saboda haka a nan ɓangaren dai muna gode wa Allah, alhamdulillah, ba mu da matsala ta wannan fuska insha Allah.
Kowane shiri Alhaji yake na zamanantar da kamfaninsa don jin daɗin kwastoma?
Eh, ai mu nan kullum cikin zamani muke, kullum cikin zamanantar da gidan nan namu muke. Don in kuka kula da salon mu za ga da muna da ɗan bambanci ma da sauran gurare, domin ko kafafen sadarwar nan ka duba ka hau na social media, Facebook, YouTube channel da Instagram da shi wannan TikTok, duk in ka duba za a ga tallan mu muna yi, mu ma muna tura, yaran mu suna yi muna tura, domin dai duk burin mu abun mai zama na zamani, abun mai zama zamani online. To wannan shi ya sa ma dalilin da ya sa da muka gan ku muka yi farin ciki, domin kun zo mana daidai da abin da yake ranmu, kun zo mana daidai da zamani. To shi ya sa muka karɓe ku hannu biyu, domin kuma za ku kai mu inda muke buƙata. Wannan shine tunaninmu akan zamani da muke ciki yau, alhamdulillah.
Wane kira kake da shi ga mahukunta?
A kiranmu ga mahukunta, duk da a baya ai suna yawan zuwa a ɗaɗɗauki ya halin da muke ciki da shauransu, za mu riƙa sauraron kamar taimako ne za a zo, to kuma sai ga abin ya shuɗe. Mu kira da muke ga mahukunta su taimake mu dai wurin ya za a yi su shigo mana da mashina na ayyuka namu na walda. Akwai mashina wanda ake haɗa program, za ka fitar da style ɗin da kake so za ka yi body, za ka fitar da style ɗin da kake so za ka yi akwati, za ka fitar da style kala-kala na ƙofofi na waye da shauran benda. To irin wannan harka ya kamata a ce mahukunta sun shiga sun taimake mu. Da maganar ma a samu matasa su riƙa ɗan ba da matsala ba za a samu ba da ana ƙarfafa mana sana'an nan. To wa mafi yawa mu ne uwarta, mu ne ubanta. In ka yi da kyau kanka za ka yi, in ba ka yi da kyau ba to amma muna kira ga hukuma ta taimake mu, ta taimake mu, ta shigo lamarin nan, ta taimaka mana da manyan. Akwai mashinan da ba za mu iya siya da kuɗin mu ba, ko nawa kake da shi wani mashin ɗin ya fi ƙarfin ka, ya dai hukuma ta shiga ko ta baka loan ko kuma ta ce gashi ta tallafa ma. Wannan shine kiran mu ga mahukuntan mu. Muna roƙon Allah dai ya sa su karkato su gano ya za a yi su taimake mu. Alhamdulillah.
Ko akwai wani kira ko shawara da za kake da shi ga matasa don in suna so su zama kamar Alhaji?
Eh, kiran da zan yi ga matasa Dole mutum ya zama yana da jajircewa. Matashi in ya taso, kar ka riƙa hangen nasarar wani. Kai ka ga cewa a'a, ta yaya ake taka step a je wannan gurin. Juriya da jajircewa ita ya kamata kai ma ka yi. Kar ka zauna ka zama cima zaune. Kowa, matasanmu, ku dage ta kowace fuska, akwai hanyoyin neman kuɗi. To idan mutum ya dage, saboda in nan ba ku tarihin gwagwarmaya, ina na yi, ina na yi, na yi yawo gurare gurare, tunda in kuka kula nan ma za ku ga da dama ba da mutanen gida muke mu'amala ba. To irin wannan gwagwarmayar, to ya dace mutum ya dage a kanta kuma ya addu'a, to sai kaga Allah ya taimake shi. To shine kiran da muke wa matasa akan su dage neman na kansu, su jajirce, su rabu da duk wani layi na shashanci da zai ba su matsala. Domin ita matashi, to yarintarka ita ake tattalawa, to ita ce gobanka. In kai wasa yarintarka ta zube, to gobanka ma ba ta yi ma kyau ba. Wannan shine kiran da zan wa matasa.
Shawara ga matasa da abokan kasuwanci da ma yaran da kake shugabanta.
Eh, shine shawarar da za a ba su, duk wani abu su jajirce, su yi amana, su yi amana. Duk layin da Allah ya ajiye ka, ka riƙe shi, shine naka. Shawara ga abokan mu'amala, kowa nan da layinsa. Yanzu nan mun fi mu mutum 100 maƙeran bodi da sauransu a nan cikin kasuwar. To amma kowa za ga da nau'insa da kuma nau'in mutanensa. Wasu yana za ga mutanen Jos nashi ne, wani kuma ga mutanen da suke Katsina nashi ne, wani za ga mutanen Kaduna ko kuma cikin local government namu na nan na cikin Kano, wani za ga shi Allah ya hore wasu. To kowa a ɓangaren sa ya jajirce, ya dage, ya yi amana da mutanensa, to sai ga an daɗa samun ci gaba domin mu ƙara bunƙasa wannan kasuwar tamu. Wannan shine kira ga matasanmu da kuma abokan harkoki.
Wani albishir kake da shi ga kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku?
A mu albishir da kwastoman mu, duk da dai mafi yawanci ba Hausa suke ji ba wasu, to amma dai abin da muke kira ga kwastoman mu, muna kiran su, duk da daman shi arziki na Allah ne, shi ke kashi, kuma shi yake buɗe wa jama'a ƙwaƙwalwarsu su fahimci cewa wannan mutumin yana yin aiki mai kyau, mai inganci. Domin yin abu mai kyau da inganci shi ya sa mutane suke zo mana nan. Don in mutum ya san kayi ka cuce shi ka tafi, to gobe ba zai dawo ba. To amma in kai mai mai kyau, to in Allah yadda zai neme ka kuma zai turo ma wasu. Tunda yanzu a gaban ku wani ya kira ni, ya haɗa ni da wani a waya, ya turo min lambar wani ta WhatsApp, to daɗi ya ji, shi ya sa ya dawo. Saboda haka ina kira ga mutanenmu, duk abin da za ka yi, ka yi yanda za a ji daɗi gobe a dawo. Kar kai cin dare ɗaya. Wani lokacin ma ka sa dukiyarka ka gyara hanya domin mai zuwa ya zo ma cikin lisinama. Wannan shine kira da zan yi ga da shawara da zan ba abokan hidima.
Ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da Alhaji, ta wace hanya zai same shi?
Eh, ai hanyar mu, tun da yanzu lokaci ne na zamani, lokaci ne na zamani, muna da lambar waya. Za a iya faɗan lambar?
Eh.
To muna da lambar waya, ita ce 080654571, sai 19. In dai ka zo Kwakwaci, Dawakin Tofa Local Government, to za ka tarar da mu a nan insha Allah. Kana karyo koko da cikin Kwakwaci, Dawakin Tofa, idan ka ce ina ne gurin Alayi Magaji, ko ka ce girki, ko ka ce tuwo, to dare za a kawo ka kamfanin nan insha Allah. Tunda mu akan hanya muke ma, kan wannan babbar hanya ta shigowa Kwakwacin, kana zuwa nan ga wurin da ake sai da karafuna na kere-keren bodi, to nan ne investment ɗinmu.
Mun gode.
Masha Allah.